Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakal hamdu yallahu wa shukuru sarmada. Ahadaita ilaina al-imana minka tafaddula. Wa anzalta qur'anan wa arsalta ahmada. Alayhi salatullahi ma shukuruhu ala. وناديت اللهم يا خير سامع أعذنا من التسميع قولا ومفعلا. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي المؤمنين، ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمدا رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, kamar yadda aka sani, wannan rana ce da muke karatu a cikin Alƙur'ani mai girma. Kuma idan ba a manta ba, muna cikin Suratul Hujurati. Jiya mun fara fassara aya ta 12, sai lokaci ya mana halin shi. Yau in Allah ya yarda za mu tashi, wato za mu ɗauko daga farkon ayar. Kuma in kun tuna da kyau, mun fara magana ne akan gyaran zamantakewa, abin da yake gyara zamantakewa. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu.
يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله واتقوا الله إن الله غفور إن الله تواب رحيم.
Ya ayyuhal ladhina amanu, na gaya muku wannan kira ne na musamman, special invitation ne aka bawa wa masu imani. Kuma kullum idan aka yi irin wannan kiran, ka yi ƙoƙari ka sanya kanka a cikin kiran. Wato idan sunanka Malam Nomau, to ka ɗauka an ce ya ku su Malam Nomau. Domin idan umarni ne aka bayar ka bi, in kuma hani ne ka hannu. To an ce ijtanibu kathiran min adh-dhanni, ku nisanci, ku kiyayi da dama daga cikin zato. Zato da yawa ba yi da kyau, shine zaton sharri, zaton mutum bai cika ba, zaton mutum ya yi laifi, wannan ku nisance shi. Amma zaton alheri, to wannan shine kaɗan. Mutane ba su cika son zata wa junansu alheri ba. Jiya mun yi bayani sosai akan wannan, har muka faɗi inda aka yadda ka yi zaton sharri. Muka yi misali da mutumin da ka gan shi akan dukiyarka, kuma ko wasu alamu da yake yi da ya nuna kamar ya zo yin rashin gaskiya. To ka zata masa rashin gaskiyar, ka tsara dukiyarka, wannan ya zama dole. Sai kuma mutumin da sharrinsa ya bayyana, kullum an san shi da sharri, To in aka gan shi sai a zata masa karfe ya yi sharrin nan. Amma mutumin da sararinsa aikin ƙwarai, in ma yana da wani mummunan aikin bai fito fili ba, baka gan shi a fili ba, to ka yi ƙoƙari ka zata masa, ku bincika. Nan ana nufin in ma ka yi zaton, to kar ka yi ƙoƙarin bincikawa, ka tsaya a laifi ɗaya, kar ka ƙara wani laifin. Amma akwai wurare da bincike ya zama dole. Jiya muna magana, wani ya yi tambaya ma ya ce, to yaya maganan wayanda suke aikinsu ne, sana'arsu ne binciken kuɗi, auditors? Na ce to audit ai dole ne, dole ne a dinga bincike a wuraren da aka ba wa mutane kuɗin jama'a. Kuɗin jama'a wanda aka baka aka ce gashi ka gudanar da su a bisa ƙa'idodi kaza da kaza, to a zo a bincika daga waje, external auditors su zo su bincika su tabbatar da cewa eh, ka bi ƙa'idodin nan da aka shimfiɗa wajen kashe kuɗin. To idan kana yin haka, idan aka yi haka ba a yi laifi ba, dole ne ma a yi. Amma in ka ƙi a bincike ka, to ka yi laifi. Wannan kuma ya haɗa har da wuraren ibada, masallaci da coci da ƙungiyoyin addini da ƙungiyoyin sa kai na gudanar da abin nan taimako. To ire-iren su ma ya kamata a ce duk shekara ana auditing ɗinsu, in dai kuɗi na shiga, ana dubawa a ga yaya aka kashe wannan kuɗin. Domin masallaci ba gidan wani bane, coci ba gidan wani bane, na al'umma ne. An fahimta? Ƙungiyoyin siyasa, duk wani abu daidai kuka haɗu kuka taru kuna yi, to dole a bincika yaya kuke kashe kuɗin. Wala yaktab ba'dukum ba'da. To kuma ga doka ta uku, kada shashinku ya je yana bayyana laifin shashi. In ka karya doka ta farko, ka yi zaton an hana ka karya doka ta biyu, kar ka yi bincike. In ka karya doka ta biyu, ka yi binciken, ka gano laifi, to ga doka ta uku, kada ka je kuma ka faɗa wani. Don Allah, inda za mu bi wa'annan dokoki, ba za mu zauna lafiya ba. Shi yasa in kana so ka zama mutumin kirki, ba kawai kada ka faɗi laifin wani ba ne, a'a, kar ka bari a faɗi laifin wani a gabanka, komai lalacewarsa. In ka yadda aka faɗi laifin wani a gabanka baya nan, to kai mutumin banza ne. Sai abin da ya zama dole. Bincike da nemo laifi matsala ce a cikin al'umma. Ina gaya ma, ko a cikin gidaje bincike yana kashe aure. Matarka ta ajiye waya, ka zo kai ta karanta messages ɗin, kana nuna baka yadda da ita ba, kuma baka ga komai ba. Kaga ba kana ganin ba matsala ko? Tunda baka ga komai a cikin wayar tata ba. To matsalar ita ce, ita kuma za ta ɗauka a zuciyarta, wato bai yadda da ni ba. Kaga akwai matsala kenan. Yana zargi na, kaga akwai matsala kenan. Da ka wayoyinku a gidajenku, ku yi ƙoƙari su daina shiga tsakaninku da iyalanku. Farko kai ka zama mai gaskiya a wayarka tukun. Kar ka yadda a dinga turo maka messages, saƙonni na alaƙa tsakaninka da wata mace, ko ka dinga kira ko ana kiranka kana tattaunawa da wata mata. Don renin arziki ma wani a gaban matarsa yake yi. To amma wasu mutane waɗanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa suka zama Jagororin al'umma nan kuma sai haƙuri. Malami kaga za a yi ta kiran shi, ana ta bar tambayoyi, ana kaza da kaza. Wasu ma har su wuce gona da iri, ba tambayar kawai suke yi ba. To sannan kuma karka dinga yawan zargin matarka kana duba wayarta. Ku samar da amincewa a gidanku tsakaninku da iyalanku. Ita ta amince da kai, kai ka amince da ita. Ta yanda koda a ce ka ajiye waya, ba za ta ɗauka ta tsaya tana wani bincike-bincike ba, kuma ko ta bincika ba za ta samu komai ba. Kai ma in ta ajiye waya ba za ka ga wata matsala ba in ka ɗauki wayarta, kuma ko da ka ɗauka ba za ka samu komai ba, domin mutuniyar kirki ce. To faɗin laifin wani a bayan idon shi, na farko kai da kake faɗa ɗin ka mayar da kanka wani irin matsoraci, me yasa ba za ka gaya masa a idon shi ba? Na biyu, wanda ake gaya wa, kai da ka shimfiɗa taburma ake zagin wani a gabanka, to ka shirya irin wannan taburmar za a je a shimfiɗa a wani waje a zage ka. Wanda ya kawo maka mubligaka sharra ka bagihi laka, mai isar maka da labarin sharri, to ai kamar neman shi yake yi a wajenka. Kuma ba wai sai mutum baya yin abun ba ya zama laifi, a'a, yana yin laifin, yana da aibin. Mu ɗauka yana shan giya, to ka je wani waje ka ce ai wani ɗan giya ne, wannan laifi ne, shari'a bata yadda ba. In ka ƙirƙira ka yi laifi, to faɗa mishi a gaban shi ba. Sai a lokacin babin nasiha, babin nasiha ba masifa ba. Ga ka gashi kuma babu wani, ba a nasiha a cikin mutane ka ce to yauwa malam, daman naga kai kana yin kaza da kaza da kaza, ni zan ma nasiha ne, kuma a cikin jama'a. In dai kana da damar da za ka gaya wa mutum, ka gaya masa. Amma kuma idan abu ya shafi al'umma gaba ɗaya, to wannan kuma babinsa daban. Ina fata ana fahimta. To sannan sai ya ce, wato akwai wata kissa da ake malaman tafsiri suke kawowa akan dalilin saukan wannan ayar, yana da kyau mu ɗan duba ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka zo Madina, sai ya karkasa talakawan Madina, talakawan da suka yi hijira suka zo Madina, waɗanda galibinsu mutanen Makka ne, wasu ma baƙi ne daga Makka. Baƙi ne suka daga Makka, a Makka baƙi ne suka zo suka yi hijira suka zo Madina. To ire-iren su talakawa ne. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya samu mutum biyu da suke da kusanci, kamar mutane biyu da suke gida ɗaya 'yan Madina, sai ya kira wani talakan Madina, a talakan da ya zo Madina muhajir, sai ya haɗa su, sai ya ce ya dinga muku hidima, yana samun ɗan abinci a wajen ku, taimakannin taimake ka. To Salmanul Farisi yana cikin waɗanda aka musu irin wannan, aka haɗa shi da wani, kasan asalinsa shi mutumin Farisa ne, mutumin wajejen Iran ne. Ya je ya musulunta. To da ya musulunta kuma talaka ne, asali bawa, asalinsa mai wadata ne, amma aka zalunce shi aka mayar da shi bawa. To yanzu bai da komai, sai manzon Allah ya haɗa shi da wasu mutane biyu. To ranan nan sun dawo, bacci ya ɗauke shi, bai samu ya musu abinci ba. Daman hidimar da yake musu, yana musu abinci. Suka ce ina abinci? Ya ce babu. Ya ce to ka je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka nema mana abinci. Sai ya zo shi, ka san shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kowa ya rasa wajen shi yake zuwa.
Ba iri na ba ne. Shi ba marowaci ba ne. Malantar yanzu ne, ga malanta ga kuma me, ga rowa. To shine sai da ya zo, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ka je wajen Usama ibn Zaid, idan akwai wani abu sai ya baka ka kai musu. Daman Usama shine kamar ma'ajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To Salmanul Farisi sai ya zo wajen Usama, sai Usama ya ce babu komai, komai ya ƙare, ka je ka ba su haƙuri. To da suka koma, da ya koma ya gaya musu, sai suka ce ai Usama ƙila ba wai babu ba ne, wallahi akwai, marowaci ne dama. Rowa ce kawai, tsabar rowa, kuma da kayan wani abin da ba nashi ba yake rowa da shi. Kaga sun yi da Usama. To sai suka ce wa Salman al-Farisi kuma ya tafi wajen wane, in babu ya je wajen wane. To da ya tashi ya je nan aka ce babu, ya je can aka ce babu, da ya dawo ya gaya musu, sai suka ce to ya sake zuwa wajen wane. To da ya tafi sai suka ce ai wannan ma ɓata lokaci ne, ai Salmanul Farisi ko rijiya ka aike shi mai ruwa, rijiya da ruwa ka aike shi, kafin ya je za ta kafe, abin a jikin shi yake. To da aka gama suka je wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce maiƙon nama nake gani a bakin ku, me ya faru? Sai suka ce wallahi yau ba mu ci nama ba. Sai ce a'a, ba ku ce kaza akan Usama, ba ku ce kaza akan Salmanu ba. Sai aka saukar da wannan aya. To don haka faɗin aibin mutane a bayansu bai da kyau. To sai ce wala yaktab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahama akihi maitan. Yanzu ɗayan ku yana so ya ci naman ɗan uwansa a matsayin mushe, ɗan uwanka ya mutu matacce, zaka iya yankan naman shi ka ci? To faɗin aibin shi a bayan idon shi haka yake. Tsakani da Allah, idan ka ɗauki waɗannan dokoki guda huɗu, kar ku yi mummunan zato, kar ku bincika, kada kuma shashinku ya faɗi laifin shashi. Wayannan dokoki guda uku, idan ka ɗauke shi, ka ɗauke su kowane ɗaya, don Allah zai yi ka yi sati a cikin al'umma musulma a yau baka ga wanda ya yi wayannan ukun ba ko ɗaya daga ciki. Halayenmu ne yanzu, mummunan zato ga muminai ya zama ba wani abu ba ne. Idan ma ka zata ɗin kuma ba ma baka bincika ba ma kana zuwa kana faɗin aibin mutane ba bincike. To da haka a daina cin nama ne. Fakarihtumuhu, sai kuka kyamaci wannan cin naman mutum, dan uwanku ya mutu ku ɗauki ku yanki namansa ku ci, kun ki wannan. To ma'anansa to ku ki wannan ma. Wattaqullaha, ku kiyaye Allah, inna Allaha tawwabur rahim, lallai Allah mai karɓan tuba ne kuma mai tausayi. Allah ka karɓi tuban mu. Na'am.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Ya ayyuhan nas, ya ku mutane. Wannan kaga kira ne gama gari, ya haɗo gaba ɗaya. Mumini ya shiga, yana cikin mutane ko wanda ba musulmi ba ma yana cikin mutane.
Wanda yake mahaukaci ma yana cikin mutane. Ƙarami mutum ne, babba mutum ne, mace mutum ne, namiji mutum ne. Da aka ce ya ku mutane, an kira kowa kenan, baka da daman ka cire wani. Musamman ma gashi abin da aka faɗa a gaba, aka ce inna khalaqnakum min zakarin wa unsa, lallai mu muka halicce ku daga namiji da mace. Namijin nan shine Annabi Adamu, macen nan ita ce Hawwa'u. Wato da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicci duniya, sai ya halicci Annabi Adamu don ya sanya shi ya rayu a aljanna kuma ya zo ya rayu a duniya. Kuma ya halicci Annabi Adamu ne alaihi salam ta hanyar gina shi da hannunsa. Allah da hannunsa ya ɗauki, ya damƙi ƙasa, da ya damƙo sai zama ya damƙo kowane nau'i na ƙasa ɗin, amma kuma ƙasar mai laushi, sannan wacce ta yi taɓo take da ruwa a jikinta. Sai ya gina Annabi Adamu da hannunsa, sannan sai ya ƙyale shi, sai da ya ƙeƙashe ya zama salsal. Har ana ba da hikayar mala'iku sukan wuce ta wajen su gan shi. Har wata rana lokacin Iblis yana cikin mala'iku, ya tsaya ya kalli ginin nan da kyau, sai ya ga rami ta nan, ƙofa ta nan. Ya juya, ya juya, ya kalli nan, ya kalli nan, sai ya lura kuma ta baya kuma akwai wani ramin. Kuma sai ga nan wata tukunya tukunya ce. Sai ya zauna ya yi tunani, sai ya ce kai, amma wannan abun an haɗa shi da wahala. In dai aka sa masa rai, to zai yi ta ƙoƙarin cika wannan tukunyar ta nan, kuma duk abin da ya zuba sai ya fita ta can. Wannan shine abin da zai wahalar da shi. To kaga kwa ɗan adam ai abin da yake wahalar da shi kenan, yana ta ƙoƙarin cika nan, ba zai cika ba. Kuma duk lokacin da cikin ya cika sosai, matsala kuma ta faru, sai ka fitar za ka zauna lafiya. Ba shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ɗan adam ba zai taɓa cika wani abu da zai zama masa sharri ba, wata jaka da ɗan adam zai cika ta ta zama sharri kamar cikin shi ba. Da haka in ba makawa sai ka cika cikinka, to ka kasa shi kashi uku. Kashi ɗaya ka zuba abinci, kashi ɗaya ka zuba ruwa, kashi ɗaya ka bar shi kuma numfashi. To bayan Allah ya halicce shi ya bar shi na tsawon lokaci, shine halata alal insani hinun min ad-dahri lam yaku shay'an mazkura. Aka bar shi bai kai abin a ambace shi ba ma. Malamai suka ce ya kai shekara 40, sannan sai Allah ya busa masa rai. To da Allah ya busa wa Annabi Adamu rai, sai kuma ya zuba masa wasu ƙarfi guda huɗu a jikin shi. Ƙarfin sha'awa, ƙarfin fushi, ƙarfin murɗiya, ƙarfin hankali. To lokacin da aka busa masa rai, wanda ya fara motsi a cikin wayannan ƙarfi shine na hankali, kuma an busa masa rai ne a ƙofar aljanna. Daka da hankali ya motsa sai ya kalli aljannan nan, sai ya ga kai, wannan wajen fa zai yi wurin zama ne, za a ce in zauna a ciki, in rayu a ciki. To kuma in aka ce in rayu a ciki ya mun yawa ni kadai, ina buƙatan abin zama, abokin zama. Da aka sai sha'awa kuma sai ta motsa, sai ga Ya fi buƙatan kishiyar shi, ba irin shi ba. Wannan saboda yana da hankali ne tunanin haka. In ma zai biya sha'awar, to ya zama a jikin abin da ba irin shi ba, opposite ɗin shi. Shi yana da sanda, to a samu rami. Shi yana da abin nan ƙarfa-ƙarfa, to a samu mai laushi-laushi. To da haka sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya masa bacci, sai ya cire ɓangaren tsagin haƙarƙarinsa, sai ya ƙera masa matar shi, ya ƙera masa Hawwa'u. Bayanan suna da yawa, amma muhimmi a nan da ake so ka gane shine an halicce mu, origin ɗinmu ga baki ɗayanmu, tushenmu, kullukum min Adam wa Adam min turab, dukkanmu daga Adamu muke. Yanzu kenan kaga mu ƴan uwan juna ne kenan gaba ɗayanmu, asali mu ƴan uwan juna ne. To wannan shine basis, wato shine tushe na ƴan uwantaka. Ana gina ƴan uwantaka ne akan wannan tushe na asali. Duk wani ɗan adam ɗan uwanka ne, sai dai akwai ƴan uwantakan da ka iya gano ta, shine sai a samu ƴan uwanka na jini. Amma da za a ci gaba da bincike, ai ta bincikowa, ai ta bincikowa, sai an gano inda muka haɗu da ni da kai. Binciken ne ya yi ƙaranci, shi yasa aka tsaya a iya kakanninka. Abinda za ka lura da shi shine kakanninka da ka haddace tarihinsu, ko kai wane ne, komai saninka da tarihinka, kakanninka da ka haddace, wannan shine baban babanka, wannan shine kakan babanka, wannan shine baban kakan babanka, wannan shine, ba za ka iya ƙirga 50 ba, za ka gaji, za a ƙure ka, tarihin ya ƙare daga nan. Haka ne ko ba haka ba? Kowa daga cikinmu haka yake. To ashe idan da za a ci gaba, ba za a gaji ba a ta bin tarihin, to an sai an samo inda muka haɗu da kai. Shi yasa aka tuna mana wannan, inna khalaqnakum min zakarin wa unsa. Daka tushen ƴan uwantaka shine mutuntaka. Shi yasa da Allah ya tashi yin kiran, fita ba ma kiranka. Da Allah ya tashi yin kiran sai ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, don ya nuna mana tushen, asalin tushen. Bai kira muminai ba, bai kira musulmai ba, kuma sai ya tuna mana cewa an halicce mu ne daga mace da namiji. Sai ya ce waje alnakum shu'uban, sai muka sanya ku kuma wato yanki-yanki, rassa-rassa. Daga mutanen aka yi rassa. Wa ƙaba'ila, kuma muka mai da ku ƙabilu. To kaga yanzu idan ka ɗauki ƙabilanci kana faɗa da ɗan uwanka wanda yake an halicce ku daga tushe ɗaya, kaga ka ɗaure shi ne kana rusa tushe. Ka ɗaure shi kana rusa tushe. Ya kamata a ce ka gane ƙabilanci ba abu ne da ake faɗa da shi ba. A wuraren tarurruka da dama na sha yin tambaya cewa ina so wani mutum ɗaya ya gaya min yanda aka yi ya zaɓi zama ɗan ƙabila kaza. In kai Babarbare ne misali, nawa ka biya aka yi ka Babarbare? In kai Bafulatani ne, wane fom ka cika ka zaɓi yaren da kake so ka zama Bafulatani? In kai Bahaushe ne, wa ka roƙa ya yi ka Bahaushe?
In kai ɗan jihar Filato ne, yaya aka yi baka zama ɗan Kogi ba? Nawa ka biya aka yi ka ba a Benue ba, ba a Kogi ba, ba a Nasarawa ba? Idan kai ɗan Adamawa ne, nawa ka biya ba a yi ka a Taraba ba, ba a yi ka a Abuja ba? In kai ɗan Abuja ne, yaya ba a yi ka a Amerika ba? Nawa ka biya? Na san da yawa daga cikinku, wallahi in aka ce da za a dawo a yi reverse, a ce yau ne za a haife ka, amma ga fom, ka faɗi ƙasar da za kake so a halicce ka a cikinta, wallahi da yawa na san ba za ku sa Najeriya ba. Tsakani da Allah, wasu za su sa Amerika, wasu su sa Ingila, wasu su sa Saudi Arabia, wasu kuma su sa Najeriya. To ya kamata ka yadda da ƙaddarar Allah. Allah ya ƙaddara ya yi ka ɗan Najeriya. Waje annakum shu'uban, Allah ne ya sa. To sai ka ƙaunaci gurin da Allah ya halicce ka. Amma kada ka ce dalili ne da zai sa duk wanda ka gani daga Kamaru abokin faɗanka ne. Ina fata ana fahimta. Ko kuma duk wanda ka gani daga China abokin faɗanka ne, ko daga in a'a, Allah ya ƙaddara ya yi ka a ƙasa. Hakanan ƙabilancin kuma, kada ka ce saboda Allah ya yi ka Bahaushe ka rena Bafulatani, saboda Allah ya yi shi Bafulatani ka rena shi. A'a, asalinku za ka duba, asalinku mutane ne. Amma ‘yan uwantakar ta fi ƙarfi a lokacin da ka san jini, ka san danginka, to nan ‘yan uwantaka ta yi ƙarfi. Kaga ‘yan uwantakar kenan tushenta mutuntaka. To ta jini, ta dangantaka ko ta ƙabilanci, mu ɗauka ta ƙasa tukun, ko dukanku mutane ne. ‘Yan uwantakan ƙasa ba ta rushe ta mutane ba ne, ta ƙarfafa ta ne. Kana ƙaunar mutane gaba ɗayansu saboda su mutane ne, amma ka ƙara ƙauna ma 'yan ƙasarka saboda ƙasar ku ɗaya, 'yan uwantaka ta maƙotaka mai faɗi ta haɗu. To sannan kuma ka ƙara ƙarfafa 'yan uwantakan saboda yaren ku ɗaya, an ɗan daɗa tsuke 'yan uwantakar, amma ba an rusa asali ba ne. To kuma 'yan uwantakan ta daɗa ƙarfi saboda jinin ku ɗaya wanda kuke iya kiyaye tarihinsa. To 'yan uwantakar kuma ta ƙara ƙarfi saboda maƙotaka ta haɗa. To 'yan uwantakar ta gama ƙara danƙo sosai a lokacin da kuka zama imaninku iri ɗaya. Amma ba dalili ne na cewa ka ƙi wa'yancan ba. To sai ce inna akramakum indallahi atqakum, lallai mafi daraja daga cikinku shine wanda ya fi ku taƙawa. To nan kuma babin babban rikici da ake yi da addini kenan. Mutane su ɗauki addini su yi masa wato juyin waina, su ɗau sama su ajiye a ƙasa. Sai mutum ya raya cewa shine ake nufi da aka ce inna akramakum indallahi atqakum, wanda yafi daraja daga cikinku shine wanda yafi takawa daga cikinku. To sai mutum ya ce maka ai shi ake nufi ko su ake nufi. Ba zai iya cewa shi kai tsaye ba galibi, saboda kasancewar shi ya san ƙarya yake yi, ba shi ne atqa ba. Ba zai iya dagewa ya ce ni ne na fi kowa taƙawa a garin nan ba, amma zai samu wata tuta, wata bana, wata lema ko wata tuta, ya koma jikinta ya ɓuya, ya ce su ake nufi. Ban sani ba ko ka gane ni. Zaga idan aka ce inna akramakum indallahi atqakum, na san cewan zaka yadda da ni in na ce duk musulmi ya yadda da musulmai ake yi.
To amma in ka zo cikin musuluncin kuma za ka samu cewa a cikin musulmin wani zai ce kai ban da kai. Saboda me? Sai ya nemi wani suna da ya raɗa wa kanshi, sai ya ce ai ‘yan kaza ake nufi. Kuma lokacin da aka saukar da wannan ayar babu wannan kaza ɗin da yake magana a kan shi. Ko lokacin da aka saukar da wannan ayar akwai ƙungiyar ku a ciki? Lokacin da aka saukar da inna akramakum indallahi atqakum, ba a kafa ɗariƙarka ba, ba a kafa ƙungiyarka ba. Sannan idan ka dawo ana maganan taƙawa, to fa ba a maganan jama'a, ana maganan mutum ɗaya ne. Shi yasa ma aka ce akram, an kira jama'a da yawa, aka ce inna khalaqnakum min zakarin wa unsa, sai aka ce waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu, sai aka ce inna akramakum indallahi atqakum, wanda ya fi ku taqawa. To kaga ana maganan ɗaiɗaiku ne. Da haka in ana maganan imani, ana maganan quality ɗinka ne kai kanka, kai ɗaya tukun, dan kai kaɗai za a wa hisabi. Ba za a kira ku a ce ya ku mutanen unguwar Karo, ku zo a muku hisabi, dukanku ku shiga aljanna tunda kuna sallah a masallaci ɗaya ba. Kai ɗaya za a tsayar a gwada ayyukanka. To me yasa ba za ka yi maganan kwalitinka ba? Sannan in ana maganar taƙawa fa, manzon Allah da kansa ya ce a taƙawa hahuna, taƙawa a nan take a cikin zuciya. Yaya aka yi ka fito da ita daga zuciyarka? Za ka iya ƙila ce min kai kana iya ganin taka zuciyar, ka fito da taƙawarka ka ganta. To ya aka yi ka auna ta maƙocinka, ka fito da ita daga zuciyarka, daga zuciyar shi, har ka san kafin shi taƙawa? Wane ne kuma alƙali tsakaninku da ya yi hukunci tsakanin kai da shi? Eh, za ka iya ce mun malaminka ne ya gaya maka ya ce ku ne masu imani. To bana so in zargi malaminka, ya isa ya faɗa, amma shi malamin naka waye naɗa shi ya ce ya isa ya hukunta mutane? Waye naɗa shi wannan? Ba wani mutumin da yake da mandate daga wajen Allah na ya hukunta bayin Allah ya ce wannan ɗan wuta ne, wannan ɗan aljanna ne. Kuma wallahi azim ba a sa ku, ba a kawo muku Boko Haram da 'yan bindiga ba sai da aka fara sa muku bindigogi a cikin tunaninku. Kuka fara aikin Allah, wannan ya ce wannan ɗan wuta, wannan ya ce wannan ɗan wuta, daga nan aka fara. Ka je ka duba tarihin rigiman nan ka gani da kyau. Lokacin da ba ku fara wannan ba, ba a isa kawo muku bindiga ku kashe kanku ba. Don haka ka bar Allah ya yi hukuncinsa. Allah ya ajiye ranar da zai yi hisabi. In maƙocinka ɗan wuta ne, zai sanya shi a ɗan wuta, a wutan babu shawararka a ciki. A lokacin kai ma ta kanka kake yi. Yawma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, saboda li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yuguni. Saboda haka ka ji da sha'aninka. A nan zaman duniya kar ka kawo mana maganar taƙawa ka ce wai za ka rusa zaman duniyanmu da shi, kar ka yi wannan. Zaman duniyan nan mai amfani a cikinmu to ya amfanar da mu kawai. Kuma in kun je asibitocinku haka kuke yi. Idan ka je asibiti akwai mai ba da kati, akwai likita da zai duba ka, akwai mai maka allura, akwai wanda zai baka magani da aka rubuta maka. Ba akwai wayannan ba a asibiti? To idan ka je ka fara daga wajen mai ba da kati sai ka ga ba musulmi ba ne. To yanzu za ka ce ba za ka karɓi kati a hannunsa ba saboda shi ba musulmi ba ne? Ko kuma za ka iya gaya masa cewa ni maƙiyin kai maƙiyina ne, ba ni kati kawai in tafi? Ka zama mahaukaci in kai haka. Sannan idan ka je ganin likita sai ka ga sunan shi ba musulmi ba, Za ka ce ka fasa neman magani saboda likitan nan ba musulmi ba, ko za ka karɓi magani a wajensa? Kaga za ka tsaya ka gaya masa ciwonka, ya rubuta maka magani, kuma za ka tafi ka ce na gode.
In ta kama ma ya ga al'aura ka je ka yi.
In ta kama ma ya ce tuɓa kayanka, za ka tuɓe. In ya ce kwanta, za ka kwanta, duk da ba musulmi ba ne, duk da imanin naka. Kuma ka lura, in ƙiyayyen nan gaskiya ce, yanzu ka kai ranka wajen shi, yana iya, in ƙiyayyar gaskiya ce, yana iya rubuta maka cewa bayan ya auna ka, yana iya rubuta maka cewa malaria ce a jikinka, kuma nan ba malaria ba ce, typhoid ce, a je a ta ɗirka maka maganin malaria. Me zai faru kenan? To haka ne yake faruwa a asibitocinmu. Sannan akwai masu auna jini, mutum yana iya auna maka jini ba ka da ciwo, ya ce kana da shi, ko ba haka ba? Ko kuma ya ajiye wata allura da take ɗauke da wata cuta, da ka shigo ya ganka da gemu da alaman musulmi ne da rawani, sai ya ɗauko wannan allurar ya ɗirka maka, ya ja jininka, kai ta fama. Haka yake faruwa da mu. Ba su muna taimakon junanmu a asibiti ba? To dan me za mu fito kuma daga asibiti, ka je asibiti a matsayinka na, bari in yi misali da ni, na je asibiti, wanda ba musulmi ba, Mr. John ya min allura, ko Cecilia ta min allura, Mr. John ya rubuta min magani, wane ne ya min kaza. Na dawo kuma in zo in hura loudspeaker in ce muku wayannan mutane duk makiyanmu ne. Don Allah, wannan kiyayyar da nake faɗanta, dan Allah, tsakani da Allah, gaskiya ce kuwa? Ba gaskiya ba ce, jabu ce, ƙera ta aka yi don a ƙona ƙasan nan. Za ka iya kawo ayoyi da dama na alwala'u wal bara'u, kaza da kaza, to amma sai ka dawo ka duba, ka yi wa kanka adalci. A ina ɗanka yake karatu? Ko da yake wata jihar za ka samu cewa asibitin za ka samu da wuya ka samu wanda ba musulmi ba a asibitin gwamnati. Za ka iya samu makarantun malaman dukansu musulmai ne, amma kar ka yi hukunci da wannan jihar taka, ka dawo ka yi hukunci da ƙasar gabaki ɗaya. Munan 'ya'yanmu suna zuwa makaranta, sai ka samu cewa malamar da take karantar da physics ko take karantar da chemistry ko malamin da yake karantar da mathematics ba musulmi ba ne, amma ya kuke ce mishi? Uncle, ko ba haka ba ne? Uncle suke ce masa ma, kawu ma suke ce masa. Kai kuma kana nan kana karantar da rigima tsakanin da wacce ba za ta yi ba. Malamar da suke karantar da ku a makaranta, mai kuke ce mata? Aunty, ko? Saboda haka a kowane ɓangare namu akwai masu karantarwar tashin hankali. Don Allah su daina, a yi haƙuri a zauna lafiya. In Allah kai mu gobe za mu ƙarasa wannan ayar. Allah tabaraka wa ta'ala.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam.
Wannan ya ce, malam, da Allah, kamar mutum ne ya tashi da niyyar azumi kuma sai ya yi sahur. Sai ya koma.
Ba shi da suna ne mai tambayar? Ya kamata mu san mai yin tambayar, tunda rubutowa yayi, ai ya rubuta sunan shi, ko bai rubuta sunan shi ba, akwai profile din shi ai.
Sunan shi Muhammad Ibrahim.
Muhammad Ibrahim yana tambayan cewa idan mutum ya tashi da asuba zai da safe da janaba kuma yana da azumi, ko?
Ya yi sahur sai ya koma ya kwanta sannan.
Sai mafarki, ba wani abu, azumin sa nan. Allah ya sa mu dace. Allah ka sa mu gama lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka, nastaghfiruka wa natubu.